الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد غر المهجلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu na littafin Bulugul Marami min Adillatil Ahkam na al-Imamu Al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya yarda da shi. Yau za mu tashi babul wudu'i. Bayan duka bayanai da aka yi na abin da ya shafi tsarki da ruwan da za a yi tsarki da shi da wanda ba a tsarki da shi, da gurin sallah da tufafi da shauransu. To kuma yanzu za a yi ɗakin a shiga cikin karatu, shine za a tashi babul wudu'i, babun da yake bayani akan alwala. A hadisin da ya fara da shi na farko shine hadisin Sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya yarda da shi. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal laula an ashqa ala ummati la'amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in. Sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya yarda da shi ya ciro daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laula an ashqa ala ummati, ba dan kan takura wa al'ummata ba, la'amartuhum bisiwaki, da na umarce su da su dinga yin aswaki ma a kulli wudu'in, duk sanda za su yi alwala. Akhrajahu Malikun, al-Imam Malik shi ya fitar da shi a Muwatta, wa Ahmad da al-Imam Ahmad a musnadinsa, wa Nasa'i da al-Imam Nasa'i a cikin sunan nasa, wa sahahu Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya inganta shi, wa zakarahu al-Bukhari ta'liqan, al-Imam al-Bukhari ya ambace shi a cikin littafinsa sahihinsa ta'liqi. Wannan shine a ainihin hadisin da shi al-Imam Ibn Hajarin ya buɗe babun alwala da shi. Yan uwa, idan aka ce alwala kalma Hausa ce, amma asalinta na Larabci ne, daga alwudu aka ciro ta, shine alwala. Kamar da aka sani da yawa yaren Hausa yakan aro wasu kalmomi ya sa a cikin rumbunsa, ya ƙara a cikin yarensa. An samu da yawa daga cikin kalmomin Larabci wanda aka ce mafi yawa duk kalmar da ta fara da al to ta Larabci ce, irin su alkubus, irin su almakashi, irin su alkaki, irin su ita alwala ɗin da shauransu. To don haka ita ma alwala kalma ce ta Larabci, Bahaushe ya are ta ya sa ta a cikin yarenta. Ya take da Hausa? Kalma alwala ya take da Hausa? Ko ba ta da suna? To, da Allah ya mana muwafaƙa. Wannan sai ya zama assignment, sai mu nemo sunan kalmar alwala da Hausa. Su kuma Laraba sun ciro alwudu'u ne daga alwada'a. Alwada'a shine annazafa wal husn, wato tsarki da kyau, tsafta da kyau. Kamar yadda Sayyidina Ummu Ma'badin take sifanta Annabi lokacin da ya zo wucewa a gurinta ta Qudaidu da zai tafi hijira. Bayan ya wuce da mijinta ya dawo yake tambayar ta, me ya faru na tafi gida na bar ba nono, na da na tarar da an cika gida da nono? Ta ce marrabina rajulun mubarakun, wani mutum mai albarka ne ya zo ya wuce ta gurinmu, shine ya tatsa nono, akuyar da ba nono ma da ya sa hannunta sai nono ya buga, ya cika, ya zama ya tatsa. To a kamannin da take faɗa na Annabi ta ce zahiral wada'a, wani mutum ne mai wato kyan fuska. To alwudu an ciro ta ne daga alwada'a, shine kyau da tsafta. In ka ce alwudu, yin alwalar, daga wanke hannu zuwa kuskuren baki zuwa shakar hanci har zuwa wanke ƙafa. In ka ce kuma alwadu'u, alwadu'u da fataha, shine ruwan alwala kenan.
Allah ya mana mafaka. Alwala wajibi ce bil ittifaq. Allah ya faɗa: "Ya alladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum." Hadisi ya tabbatar da alwala. Kawai inda saɓani yake, wasu suka ce wai alwala iya al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ɗora. Amma abin da yake mafi inganci, alwala ba khususiya al'umman manzon Allah ba ce, har al'ummatan baya suna yin alwala. Wataƙila abin da ya ja malamai, saboda Annabi sallama ya ce: "Inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin." Za a kira al'umma taron alƙiyama suna fararen sufa ne, masu fararen sufa ne, min athari wudu'i, saboda gurin alwala. Ma'ana ran alƙiyama in muka tashi, inda muke wankewa na alwala shi zai dinga haske, yana haska mana gaban mu, duk duhun nan na ran alƙiyama ba za mu gani ba insha Allah. To sai ya ɗauki malamai sai suka zata wannan hadisin yana nufin iya wato al'umma Annabi sallama su suke alwala. Abin da yake khususiya na al'umma Annabi shine wannan farin sofa ne, ghurran muhajjalin, shine abin da yake khususiya al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma al'ummatan baya suna yin alwala. Alwala ba a yin sallah sai an yi ta. Malamai sun ta bayani, malaman baɗini, akan menene hikimar yin alwala. Da farko dai hikimar yin alwala shine kwaikwayon manzon Allah. In aka ce ma kwaikwayon Annabi, to wannan yana nuna ba za ka tsaya bambance wannan mustahabi, wannan sunna zan yi, wannan ba zan yi. A'a, duk yanda aka ce maka Annabi na yayi sallah sallama tun daga farko har ƙarshe, to kai ma ka yi shi. Kar ka tsaya cewa wannan mustahabi ne ba sai na yi ba, wannan sunna ce ba sai ka yi ba. A'a, ka yi ta tun daga farko har ƙarshe, ka kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu shine shirya ganawa da mahalicci tabaraka wa ta'ala. Maimakon a ce kawai tashi ka shiga sallah, kamar yanzu kana kasuwancinka, ko ka tashi daga bacci, ko ka gama hira, kawai aka ce tashi ka shiga sallah. To kana tashi daga kasuwancinka ka shiga sallah, ragowar tunaninka na kasuwanci zai linkin da ganawarka da Ubangiji. Amma sai aka ɗan sa maka wani abu a tsakani, aka ce tsilma kafin ka je gaban Ubangiji, wanke jikinka, ka yi alwala, ka yi tsafta, wanda za ka ɗan samu wata 'yar fasila kafin ka je wannan ganawar. To in Allah ya yarda zuciyarka za ta samu nutsuwa, za ta karkaɗe duk abin da yake cikinta na daga ainihin tunane-tunane da wato hasashe-hasashe, saboda albarka alwala da kai. Kamar yanzu a ce za ka je ka gana da wani babba ko sarki ko wani malami, kai ko budurwar mutum zai je sai ya yi tsafta ya wanke jikinsa. Me yasa yake wannan? Wajen ya je da kyau. To haka shi ma ganawa da mahalicci tabaraka wa ta'ala. Saboda haka tun kana alwala ka kaddara cewa shirin ganawa kake da Ubangiji. Mai arziki shine wanda ya gane sallah wata ƙulla alaƙa ce tsakaninsa da Ubangiji, ba wanda ya fassara sallah a matsayin wani nauyi ne da zai je wurgar da shi ba. In ce su yi sallah mu huta, to ai kaga ba haka aka so ba. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Kuma abin da ya fi inganci shine sallah an saukar da ita a garin Madina. Mala'ika Jibril shine ya zo ya koya wa ma'aikin Allah sallama yadda ake alwala, kamar da Imam Ahmad ya kawo, inda Jibril allama annabi sallama alwudu'a. Allah ya mana muwafaka. Riwaya Ibn Majah kenan. Hadisin farko kamar da ya faɗa daga Sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya yarda da shi. Wannan hadisi ba iya Sayyidina Abu Hurairah ne kaɗai ya kawo shi ba, akwai sahabbai da dama da suka kawo shi, kamar Sayyidina Zaid dan Khalid, kamar Sayyidina Abdullahi dan Amru, kamar Sayyidina Jabiru, Sayyidina Anas, Abu Ayyub, Ibn Abbas da Nana Aisha da sauransu. Da yawa malamai sun kawo hadisin da mabambantan ruwa, har Ibn al-Mulaqqin yana cewa an samu sama da riwaya 100 a iya wannan hadisin da ke bayani akan aswaki. Amma ya isu shi da wannan riwaya ta Imam Malik saboda ta fi fito masa da abin da yake so ya kawo. Domin lafazin hadisin wani ya ce: "Laula an ashqa ala ummati, ba dan kan takura al'umma ta ba, la amartum bisiwaki ma kulli wudu'in, da na umarce su dinga aswaki duk sanda za su yi alwala." Wani lafazin: "Laula an ashqa ala ummati, ba dan kan takura al'umma ta ba, la amartum bisiwaki, da na umarce su da aswaki ma a kulli salatin, duk sanda za su yi sallah." To amma kaga shi a nan wannan riwaya ta fito masa da abin da yake so, shine wai gabanin ma ka fara alwalar me ake so kai? Bayan ka yi tsarki, ka samu ruwa mai kyau, ka zo ka zauna, to kafin a yi alwala ana so mutum yi aswaki. A asali yin aswaki lokacin alwala kamata ya zama wajibi, saboda shirin ganawarka da mahalicci tabaraka wa ta'ala.
Amma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama annabin rahama ne, annabin jin ƙai ne. Allah yana kwatanta manzo Allah yana azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sauƙi da rangwame da rahama irin ta ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama shine ya zama bai mai da ainihin yin aswaki ya zama wajibi ba, sai sauƙaƙe shi sai ya zama ba wajibi ba. Amma wannan yana nuna maka cewa yana da muhimmanci duk sanda mutum zai alwala, zai sallah, ya je ya gana da mahalicci tabaraka wa ta'ala, to ya tsaftace bakinsa. Wani ya yi ciye-ciye, wani ya yi zance da yawa, wani ma ya ci albasa, wani ya ci lawashi, wani ya ci tafarnuwa, wani ya ci wani abu mai kama da wannan. To kar ya zo masallaci ainihin yana warin baki ko jikinsa ya canja. Na farko ya gyara jikinsa don ya girmama Allah. Na biyu kar ya zo ya cutatar da mala'iku. Manzon Allah sallama ya faɗa, innal mala'ikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu adam. Duk abin da ɗan adam baya so, to mala'iku su ma suna ƙyamata wannan abu. Da haka in mutum zai zo ya sallah, ya san ya shirya, kamar yadda Allah ya ce khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Allah ya mana muwafaqa. Shi asuwaki suka ce ana yin asuwaki ne da itace, itacen zaitun. Manzon sallama ya faɗa ana yin mafi kyan asuwaki itacen zaitun ko itacen arak. Amma suka ce duk wani abu wanda zai kawar da ƙazanta da dauɗa daga haƙorin mutum da bakinsa, shi ma in yi asuwaki da shi ya halatta. Ina misali, kamar mu anan kaga ana yi da itacen darbejiya ko wani abu mai kama da wannan. Kai in ma duk itacen ya gagara, sa brush ɗinka ka yi, Allah zai baka wannan ladan. In baka sha brush ka yi ba, suka ce ko ɗan yatsa ka sa ka yi, Allah zai, kamar da Al-Imamu Nawawi ya faɗa, sa ɗan yatsa ka gurje bakinka, Allah zai baka ladan wanda ya aswaki. Amma dai magana ta gaskiya, shi yin aswaki da itace da aswakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan kuma ya fi. Me za mu fahimta a wannan hadisi shine gabanin mutum ya shiga sallah, to an so ya fara da aswaki, domin in yi aswaki ya shirya shiga alwala kenan, ya shirya shiga sallah, to sai alwala. Hadisin Humran, wani abun mamaki za ga da yawa daga cikin mutane yanzu ba ruwansu ma da aswakin. Eh, muna yin makilin, muna yin brush kullum da safe in za mu kwanta. To amma shi aswaki yana da ayyuka da yawa, musamman in ka samu arak ɗin ko ka samu itacen da yake mai ma'ana, don ba a son mutum aswaki da itace mai ƙanshi ko itace mai zaƙi wanda yana jawo tsutsa haƙori. Ba a son mutum ya aswaki da ƙaramin itace da bai da tsawo da zai iya cutar da shi. Ba a son mutum ya aswaki da itace mai ƙarfi wanda zai iya dirje masa dadashi. Ana so a sami itace mai ma'ana. To idan mutum yana yin wannan aswakin, yana ƙara masa ƙarfin gani, yana ƙara masa ƙarfin haƙori, yana daɗaɗa masa abinci in zai ci. Shi kansa zai zama wato ainihin yana jin daɗi a jikinsa saboda tsafta in ka yi ta kana jin daɗi a jikinka. Sai dai mai Mu'inut Talamiz yana kawo dalilai na yin aswaki da ladubba na yin aswaki. Ya ce ba ladabi bane mutum ya zo cikin mutane na aswaki, kamar yadda al'adar mutanen mu take yanzu. Sai ga mutum kuna tsaye yana aswaki, yana tofar da abin da yake na dallakin aswakin a gaban mutane, yana zubar da yawu, wai shi mai kwaikwayon sunna. Gaskiya wannan ba daidai bane. Aswaki ana yin sa ne a keɓe, inda za ka je inda babu wani wanda zai zama ya ƙwari da wannan aswakin da kake. Amma ka zo cikin mutane kana ta yin aswaki, wani ma a masallaci zai yi, wani a tsakiyar mutane. A'a, in dai ba wata larura ba ta ƙarfi da yaji ta sa mutum ya yi wannan, gaskiya ba a so. Daga cikin ladubban aswaki ba a yin sa a gaban mutane, saboda zai bayi zuwa tsadda yawu da zubar da abin da yake na dallakin aswaki. To sai mutum ya ware shi kaɗai ya je aswakinsa. Allah ya mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa. Sai hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar da shi ta kan Sayyidina Humranu, bawan Sayyidina Usmanu, Allah ya yarda da shi. Wannan hadisi kusan shine hadisin da ya tattaro koyarwa alwala gaba ɗayanta Duk wani abu na alwala muhimmi to yana cikin wannan hadisi. Wannan hadisi al-Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga Humran, ya ce anna Usmana radiyallahu anhu da'a bi wudu'in. Sai na Usman, Allah ya da shi, ya sa an kama masa ruwan alwala. Fa ghasala kaffaihi salasan, ya wanke tafin hannunsa salasa marratin, so uku. Shine malaman fiqh suke ƙara mana bayani ala hidatiha, kowace a kankin kanta, ka wanke wannan uku zuwa nan ankle ɗin hannu kenan ko, wannan ma ka wanke shi sau uku zuwa nan, shine salasa marratin. Kuma ba tsoma hannu za ka yi ba, a in aka ka aje tankaɗo ruwan za ka yi ka fara wanke hannunka. Ko da za ka tsoma, to sai ka wanke hannun naka, sannan ya sami ‘yancin da za ka iya tsoma hannun naka a ciki. Summa tamadmada, sannan sai na Usmanu ya kuskuren baki, wastanshaqa, ya shaƙa ruwa, wastansara, ya faci. Istinshaqi shi ma sau uku ake yi, kamar yadda ainihin ɗaya riwayar ita ma ta nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi istinshaqi ainihin sau uku. Sai ce summa ghasala wajahu salasa marratin, sannan ya wanke fuskarsa sau uku. Summa ghasala yadahu al-yumna, sannan ya wanke hannunsa na dama, ilal mirfaqi, zuwa marafakai, kusassarin hannu, salasa marratin, sau uku. Summa al-yusra, sannan ta hagu, salasa marratin, shi ma ya wanke sau uku. An gani? Bayan mutum ya shaƙa ruwa, shaƙa ruwan nan ya ake? Za ka zuba ruwa a hannunka, za ka ɗora a kan zozon hancinka haka ka ja shi, amma ta yadda ba zai shige hancin can ciki ba. Sannan mutum ya istinsari shine ya fato shi, ba ka bar ruwan ya ringa dalalowa da kankin kansa ba tare da kai ka fato shi ba, shine istinsari. Shi ma mutum ya yi sau uku, ko ya yi salasan bi salasin ko sittin bi sittin ta malaman fiƙihu. Summa ghasala wajahu salasa marratin, sannan ya wanke fuskar sau uku. Ina ne fuska? Malaman fiƙihu suka ce mana daga inda gashi yake tsirowa na al'ada zuwa ƙarshen haɓa, nan kenan. Banda a gammu, a gammu shine wanda gashinsa yake saukowa ƙasa, wannan ba za a yi lissafi da shi ba. Banda asla'u, wanda yake mai sanƙo, shi ma ba da shi ake lissafi ba. A inda gashi ke tsirowa na al'ada, ka gama ce nan kenan. To daga nan za ka wanke zuwa faɗin kunnuwa guda biyu haka mutum zai zo ruwa ya wanke fuskarsa, kuma sai ya shigar da hannunsa ko ina, duk inda sunansa fuska, su wannan ƙasan leɓensa, sharaɓa ake cewa, su wane ne, dukkansu duk lokunan nan sai ya bi gefen hancinsa sai ya wanke. In ya wanke tas, to shine sannan ya ɗaya. Ya za ka gane fuskar ka wanke ta ta fita? Shine sai ka, malamai suka ce za ka iya sakin harshen ka kaɗan taɓa ruwan fuskar in sanda yake saukowa. Idan sanda ka zuba ruwan ka ji ya sauko yanda ka zuba shi ba tare da gishiri gishiri ba, to sannan fa ka wanke sau ɗaya. Ko sau dubu ka wanke fuskar ka, in bata baka wannan ɗanɗanon ruwan ya sauko a yanda ka zuba shi ba, to sunansa wanki ɗaya. Ta fita tas, to wanki ɗaya kenan. Kada mutum ya zata in ya wanke fuskar za ka ga ya sha fuskarsa ya wanke bata wanku ba, sai ce ya wanki ɗaya. Ko sau dubu za ka wanke ta, sai ta fita tas, sannan ka wanke ta marratan wahida. To wanda kai na biyu, wannan shine aka ce masa ba wajibi ba, ka sauke na wajibi, ka yi na sunna ko na mustahabbi sau uku. Summa ghasala yadahu al-yumna, sannan ya wanke hannunsa na dama, ilal mirfaqi, zuwa mirafiqai, salasa marratin, su uku. Shi ma mutum ya zuba ruwa a hannunsa na dama, ya kwaranyo shi haka, ya zo hannun sai ya haɗa da saman gaban elbow ɗin da ake cewa, ya juya hannunsa ya wanke ko ina. A nan akwai hukunce-hukunce, akwai gabbai wanda ake ce musu baramij, akwai ashaje, akwai rawajib. Wa'innan gaban kowanne sai ka bi ka wanke su, wajibi ne. Duk wanda baka buɗa ka wanke ta ba, idan ruwa ya bai shiga nan ba, mutum bai da alwala. Sai ka goge kowane hannunka, ka shiga ka tsefe su. Tsefewa ba haka ba wai haka, a'a, ka shigar da hannunka ciki ka tabbatar ruwa ya shiga wayannan gaban ko ina ruwa ya shiga, to shine wanke hannu. Hannun kai na ɗaya, kai na biyu, kai na uku, to shikenan. Amma shi ma ko sau dubu za ka wanke, idan hannunka bai wanku ba, to baka yi alwala ba. Bayan wannan sai ce summal yusra, ta hagu ita ma ya mata haka sau uku, ya wanke ko ina.
Misla zalika. Summa masaha bi ra'si, sannan ya shafi kansa. Shi ma shafar kai gashi nan ana fara daga mafitar gashi na al'ada, mutum ya tafi da hannunsa ya dawo. Wamsahu bi ru'usikum da aka ce, an ce a shafi jami'ir ru'usikum kenan. Haka malamai suka kawo, mutum ya shafi dukkan kansa ko ina da ina ya shafa. Kuma shine ra'ayin al-Imam Malik. Sannan ba tana nufin tab'idi ba ne, musahaba ce. Amma al-Imam Shafi ya ce koya idan mutum bi ba'd ru'usikum, mutum ya shafi wani abu a kansa yayi, amma dai mafi kyau shine mutum ya shafi kansa gaba ɗaya. Ana cewa inda alwala ake wankewa zai haske, to in ka taɓa wani ɓangaren ya haske, ai kaga yayi kaɗan, gwara ka haɗa fuskar gaba ɗaya ta ma hasken. Ya Allah kai mana muwafaqa. Yace summa a ghasala rijlahu al-yumna, sannan ya wanke ƙafarsa ta dama a ilal ka'abaini, har zuwa idan sau, salasa marratin, sau uku. Summa lusra, sannan ita ma ta hagu ya wanke ta, misla zalika, misalin haka ita ma ya wanke. Ana son ita ma inda kafar take gata har saman idan sau nan za a wanko shi da kafan nan da cuccuɗawar hannun tsakiyar yan yatsun da ba a sa hannu sai ya cuɗa su. Saboda manzo Allah yana cewa wailul lil aqab minan nar, azaba tana tabbata ga wanda ba sa wanke digadigan su, kafarsu tana wankuwa sosai, to za a yi musu azaba. Da haka mutum ya kula sosai da kafarsa nan, musamman masu faso da ba sa da kaushi, mutum sai ya kula ko ina sai ya wanke ƙasan nan, kafarsa sai ya cuccuɗa ta, ruwa ya shiga har saman ka a nan ɗinsa, sannan alwalarsa ta yi. Ita ma ta hagu haka zai wanke ta. Sannan da ya gama, sun maƙala, sannan sai na Usman ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tawadda nahwa wudu'i haza, yayi alola irin yanda kuka ga na yi alolan nan, to haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaji jerantawa a cikin alwala. A nan za a ga kamar bai ambaci shafar kunne ba a hadisin, amma akwai ɗaya riwayar da ta bayyana da cewa wataƙila sai sati mai zuwa a Sayyidina Usmanu, Allah ya yarda da shi, ya haɗa har kunnensa ainihin ya shafa. Za mu biya ta in Allah yadda, kuma za a ji daga ragowar ruwayoyin sun tabbatar da kamar riwaya Abdullahi dan Amru, Manzo sallama ya shafi kunnensa, adkhala isba'aihi sabbahatain fi uznai, ya wayannan sabbaha da ya shafi kunnensa haka, ibhami kuma a baya haka. To wannan shine tartibin alwala, haka manzon Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam, haka manzon Allah yake yi. Amma sabanin malaman fiqh, takadiran da mutum zai zo ya fara alwala ta kafa, sannan ya dawo ya har gitsa ta, ya wanke kafa, ya shafi kunne, ya shafi waye, ya shafi waye, malamai suka ce alwalarsa ta yi, amma ya bar ladabin alwala, ya bar tartibi, bai jeranta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake jeranta ba. Don haka ya rage wa kansa lada. Zai yi sallarsa ta yi, amma ya rage wa kansa lada, bai jera alwala irin yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce a jeranta ta ba. Saboda haka tsayawa akan gwadabi na sunna da kwaikwaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan wani abu ne mai girma. Kawai in aka ce maka yayi kayi, kayi arziki, kayi kara bauta cewa ya isa ya faɗa a yi, ya isa ya sa a yi, ya isa magana ya ce ai, ko ka gane ma'ana ko baka gane ta ba, mutukar wannan da'a ce ga Allah tabaraka wa ta'ala aka ciro ta daga manzon Allah, to sai ma'aikata ta, mun yi arziki. Wannan shine abin da ya shafi alwala. Kuma in Allah ya tunda muna cikin babun, za a ci gaba da bayani akan abin da ya shafi alwala. Shi yasa a farkon alwala dama aka ce mutum ya fara wanke hannunsa. Idan mutum ya fara wanke hannunsa haka, to in ruwan ba shi da kyau a idonsa zai gani. Idan bai gani a idonsa ba, sai aka ce abu na biyu da zai kuskuren baki. Idan ruwan babu kyau a bakinsa zai ji ɗanɗanon ya canja. Abu na biyu sai aka ce shaƙa ruwa. Idan ruwan ba shi da kyau a ƙamshinsa ya canja, a hancinsa zai ji canja ƙamshinsa. To shi yasa 'yan uwa musulmi, ya zama girman sha'anin ibada ba kaɗan ba ne. Kuma ko ka gane ko baka gane ba, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shirya wa bayinsa wato abin da zai zama maslaha gare su da abin da kuma zai zama su tsira har su zama sun gamu da Allah lami lafiya. Muna addu'a Allah kai mana muwafaka, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya taimaka mana, Allah ya riƙo da hannunmu. Alhazai suna ta shirye-shiryen tafiya, lokaci yayi na tafiya aikin hajji. Gashi an fara tashi, an tashi kusan 1,200 ake magana ko 300 daga jihar Maiduguri sun fara sauka. To muna addu'a Ubangiji Allah ka sa a yi aikin hajji lafiya. Allah Ubangiji ka sa a gama lafiya, Allah ka sa da mu za a yi. Muna kuma addu'a Allah ya karɓi ibadun da za a gabatar. Allah kuma ya sa wannan tsayuwa da za a yi ta Arfa ya zama sababin yayewa duk damuwa al'umma da duk halin da suke ciki na musibu da bala'i, Allah ya yaye musu. Mutane su sani, wanda da Allah ya nufa zai je aikin haji, yi ƙoƙari ya gyatta tsakaninsa da Allah, ya gyatta tsakaninsa da mutane. Ya ake gyara tsakani da Allah? Duk wata ɗa'a da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nema ka sauke mai ita, ka sa halak a cikin duk abin da za ka yi na aikin haji, kar ka shigar da ko ƙwandala ta haramu. Yi ƙoƙari ya sauke nauye-nauyensa, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da iyalinka ba ka bar su a cikin takura ba. Duk wani wanda yake bin ka bashi, gwargwadon iko ka biya shi, in dai ba bashi da yake na tadawuli na kasuwanci, a siya a sayar ana kawo ana wannan, kasan ba a wuyanka yake ba. Amma ka ci bashin mutum, to yi ƙoƙari ka biya shi bashinsa don kar ka tafi da nauyin kowa a kanka. Komai mutum ya zama ya saita shi, to kuma in ya tafi ya zama product ɗin Allah, sai ya tsaya ya yi abin da ya kai shi. Kar ka tafi kana aikin haji, rabi tunaninka yana can, rabi tunaninka yana nan. Ko kasuwanci da aka ce ya halatta a yi a aikin haji, to sai bayan an gama kenan. La junaha alaikum. La junaha an tabtagu fadlan min rabbikum idza afadtum min Arfa, zuwa dai ƙarshe. Allah yana nuna cewa bai haramta mutum ya nemi falala daga Allah ba, mutum ya aikin hajjinsa kuma ya ga ɗan abubuwan da zai siyo ya zo ya kasa ko ya siyar, ya halatta, amma sai bayan mutum ya gama aikin haji. Ba a gwama ibada irin wannan da wani abun da yake shafi duniya. Ana so a tsaya ibada irin yadda Allah ya ce a yi. Allah ya taimake mu, ya ba mu kariya, ya tsare mu daga dukkan abin ƙi, ya kwantar da hankulanmu, ya ba mu shugabanni na gari, ya taimaka mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa alihi wa sallim. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.